Ce ba ta yarda da mu ba. Saboda haka Aisha Yusuf Sani, sai ki fito ki kalubalance ta.
An yi sara da mutum a sama, an yi riga malam masallaci, an yi ɗaya babu daɗi, an yi walƙiya mun gansu, an yi ba tsuntsu ba tarko. Shugaban zama, manya-manyan baƙi, iyayen ƙasa, malamai da sauran 'yan uwana ɗalibai masu yaye maza da mata. Muna muku barka da zuwa wannan bikin yaye karo na 11. Sunana Aisha Yusuf Sani daga aji 2A. Na fito ne daga makaranta tamkar da dubu, wacce ta ake wa kirari da tumbin giwa, mai ilmantarwa da faɗakarwa da tunatarwa, wacce take da tarin malamai masana fannonin addini daban-daban, wacce ake kira da Ma'ahad Ulumuddinil Islami da take a unguwar Fulani Falladan Zaria. Na tsaya ne a nan domin na tantance muku tsakanin fari da baƙi, duhu da haske, aya da tsakuwa, duhu da haske, aya da tsakuwa, shugaban zama da sauran baƙi. Ku biyo ni ku ji rariyar azabu wacce ba ta buƙatar maimaicin tankaɗe akan illolin kafafen sada zumunta na zamani ga ɗaliban ilimi. Da farko ma, mecece kafafen sada zumunta? Kafafen sada zumunta wata mahaɗa ce ta duban mutane daga sassan duniya suke haɗuwa domin sada zumunci da gudanar da sauran harkokinsu na yau da kullum. Hujjata ta farko, rashin kula da karatun ɗalibai da yawansu na ɓata lokaci ne a kafafen sada zumunta maimakon yin karatu ko nazari. Da magana bakin kurma sai ran da ya samu baki, don ta je ma ga naɗa ƙasa don zai tashi sama. Hujjata ta biyu, raguwar ƙwarewa a karatu. Zama kan kafafen sada zumunta na iya haifar da damuwa, gajiya ko rashin natsuwa. Dawa bai gama cin wuta ba balle a yi wa fara barka. Hujjata ta uku, raguwar ƙwarewa a karatu. Yawan zama kan kafafen sada zumunta na rage mayar da hankali, wanda ke sa ɗalibai su gaza a jarrabawa. Da kuɗinka ake son ka, in ba ka da kuɗi mahaukacin kare ya fi ka. Hujjata ta huɗu, yawaitar maganganun banza da ɗabi'u marasa kyau. Wasu ɗaliban suna iya koyon halaye marasa kyau daga abubuwan da suke gani ko suke karantawa a shafukan sada zumunta. Da sabon gini gara yaɓe, tur da ci gaban mai haƙin rijiya. Hujjata ta biyar, rashin sirri da tsaro. Ɗalibai na iya yaɗa bayanansu na sirri ba tare da sani ba, wanda zai iya haifar masu da matsala. Dabara ba ta ɗaura kaya sai da igiya. Hujjata ta shida, yawan amfani da kafafen sada zumunta na sa ɗalibai su kasa yin rayuwa ba tare da duba kafafen sada zumunta ba. Shugaban zama, da sannu-sannu mai tafiya yake cimma burinsa. Hujjata ta bakwai, rashin hulɗa da jama'a kai tsaye. Ɗalibai kan rasa wayewa ta fuskar zamantakewa da jama'a. Raba kanka da awon ka sai dami. Hujjata ta takwas, yaɗuwar labaran ƙarya, wanda a Turanci ake kiran shi da fake news, wanda kuma a Larabci ake kiran shi da akhbarul mawdu'a. Ɗalibai na iya yarda da labaran ƙarya da ake yaɗawa a kafafen sada zumunta. Yau na ga ikon Allah, kare da rumbun ganda bai ci ba bai ɗauka ba. A taƙaice, kafafen sada zumunta na da illoli masu tarin yawa. Cinye gilashin ido, wanda da yawan sai da kwalbar ido suke iya amfani. Cinye lokuta ba tare da amfani da shi yadda ya kamata ba. Ga sharo guma-guman ƙarya da sharri, faɗi ba tare da gaskiya al'amari ba, watsa hotunan banza da kallace-kallace marasa tsari. Ina kira ga ɗaliban ilimi, ku sani kafafen sada zumunta, ko ku ƙi ko ku so, tana da tarin illoli malali gashin tinkiya. Zan tsaya ne, shugaban zama, zan tsaya ne a nan ba don tarin hujjoji na sun ƙare ba, sai dai don duba da yanayin lokaci. Shugaban zama, ina son ka duba kai alƙalanci a tsakani kuma ina ta ɗaya. Na gode.
Allahu Akbar. Wannan yarinya ta kalubalanci na farko, wanda yake hukunci ya rage ga shugaban zama da sauran al'umma.